Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau zan muku bidiyo ne akan wani application ɗin mai matuƙar amfani mai suna Be Muslim. Wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, kuma duk wani mutum, musamman duk wani musulmi, zai buƙaci ya amfani da wannan application ɗin saboda abubuwan da ya tare a cikinsa. So a wannan bidiyo zan muku dalla-dalla kan abubuwa da yawa da wannan application ya ƙunsa, wanda da yawa ko da ka san wannan application ɗin kana amfani da shi, akwai abubuwa da yawa da suke a ɓoye a cikinsa wanda baka san da su a ciki ba. Don haka ka daure ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Abubuwan da application ɗin nan a zahiri a haka ya ƙunsa, ya ƙunshi abubuwa aƙalla guda takwas, wanda gashi nan na nuna muku su. To don haka za mu yi ƙoƙari mu bi ɗaya bayan ɗaya in muku bayani akan kowanne. Abu na farko da yake ciki shine application na Quran, ma'ana a cikinsa akwai Qur'ani izifi 60 wanda za ka iya karantawa. Sai za mu tafi abu na biyu wanda aka sa tasbih. Shi kuma tasbih ɗin nan, kun ga kamar yadda muka shiga, za ku ga ya ƙunshi abubuwa, ma'ana zikirai ne kala-kala wanda za ka iya shiga ka yi, wanda gashi nan inda na kewaye ɗin nan, idan mutum ya danna zai nuna kayi azkar na ɗaya ko na biyu ko na uku. So ga kuma gurin wannan alamar sound ɗin, shi ma idan ka kunna shi ka bar shi a kunne, za a dinga jin sound ɗin alamar kana danna carbi. Idan kuma ka kashe shi, ba za a dinga ji ba ko da ka danna wannan alama wadda take kama da irin carbi mai lamba-lamba ɗin nan. So idan kana so zaka inda na nuna kibiya ɗin nan, zaka iya ja baya ko gaba, ka iya janyowa ka zaɓi kala zikirin da za ka yi. Idan ka zaɓa, sai ka dinga danna gurin kwanta ɗin nan, sai ka dinga yin zikirin duk da kake so. So sai abu na gaba shine du'a, ma'ana addu'a, addu'o'i, azkar kenan kala-kala. Abin da za ku fara kalla daga farko shine ga wani azkar nan an sa morning and evening, ma'ana zikirin safe da yamma. Ga kuma zikiri nan na gida da kuma fam da iyali. Sai kuma zikirin da ya shafi cin abinci da shan ruwa, da zikiri wanda za ka yi idan kana cikin farin ciki ko cikin damuwa, da zikiri wanda ya shafi godiya ga Allah, da zikirai da ake a lokacin aikin haji da umara, da sauran zikirai dai ga su nan kamar yadda kuke gani. Zikirai ne kusan kowane kala wanda duk mutum yake buƙata a rayuwarsa akwai a ciki, wanda kusan almost kowane littafi ne da za ka ɗauko na zikirai ko wani application, so wannan application ɗin ya ƙunsa. Sai abu na gaba shine azkar. To azkar shi kuma gashi nan, wannan application ɗin ya zo da wani sabon salo wanda zai taimaka ma wajen kai azkar cikin sauƙi. Farko idan ka shiga gurin settings inda na nuna muku a nan daga ƙasa inda nake kewayewa ɗin nan, za ku ga ga wani guri nan an sa download, ma'ana download evening azkar, download morning azkar. Abinda suke nufi a nan shine shi wannan application ɗin already idan ka kunna data ka danna alamar download, za ka iya downloading ɗin asalin murya wadda za ta iya dinga karanta ma azkar ɗin, musamman idan ka tsinci kanka a yanayin wanda maybe ba za ka iya yin magana da Larabci ba ko karantu da Larabci ba. So idan ka shiga gurin setting ɗin, za ka iya canja yaren zuwa English translation. So zai komar da shi kamar yare na harfa wanda watakila zai baka sauƙi wajen karantawa. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma za ka iya mai da shi cikin yarensa na Arabic yadda yake. Idan ba za ka iya karantawa da Arabic ɗin ba, to nan ma kana da sauƙin abin da za ka yi shine za ka iya zuwa farko idan ka zo dai ka shiga cikin gurin azkar ɗin, za ka iya danna. Idan kowane azkar da kuke gani za a faɗa ma adadin da za ka yi, shine gashi nan a kewaye inda na kewaye ɗin nan. Idan ka danna so ɗaya, to azkar ɗin ana nufi so ɗaya za ka yi. Wannan wanda na kewaye aka nuna so uku, ana nufin duka wa'innan surorin Falaki, Kul Huwallahu da Nasi, dukansu za ka karanta kowane sura so uku ne. So idan ka gama karanta so uku, sai ka dinga dannawa. Idan kai so ɗaya ka danna har ya kai so uku, ka gama, sai ka tafi na gaba. So idan kuma ba za ka iya karanta ba, kana so ka sai ka danna gurin play ɗin nan.
بسم الله الرحمن
Idan ka danna gurin play ɗin nan, to zai baka dama ka saurari Yadda ake karanta domin ka samu sauƙi wajen iya karantawa ko kuma ka bi muryar da take karanta ma azkar ɗin.
أصبحنا وأصبح
So wannan shine azkar wanda a sama, daga sama za ku ga an sa morning, evening. Idan azkar na safe za ka yi, sai ka danna morning. Idan na yamma ne, sai ka danna evening. So shine kuma ya ƙunshi duka azkar da ake buƙata mutum ya yi da safe. Idan na yamma ne ma, shi ma abin da ya ƙunsa ya ƙunshi azkar da ake buƙata mutum ya yi tun da daddare. So sai abu na gaba shine hadith. Ma'ana a cikin wannan application ɗin ya ƙunshi duka manyan littattafan hadisai na duniya da ka sani, tun daga kan Sahih Bukhari, Sahih Muslim da sauransu. So nan kun ga mun shigo cikin Sahih Bukhari ne, mun shigo babi na revelation, ma'ana na wahayi kenan, babi na farko. So kun gani gashi nan kamar yadda kuke gani ya ƙunshi rubutu ne, gashi nan an yi shi da Turanci, kuma za ka iya mai da shi da Larabci in kana so. Ya danganta da yadda kake so ka iya karanta shi. So gashi nan littattafan kamar yadda kuke gani, ina kewaye shi ina nuna muku. Nan kun ga Sahihu Muslim ne shi ma, gashi nan yadda yake, gashi nan. So za mu fito waje mu nuna muku sauran littattafan, gashi nan, gashi nan Sunanin Nisa'i da sauransu. Duka waɗannan littattafan dai da kuke gani aƙalla guda 15 ne. To duka waɗannan littattafan akwai su a wannan application ɗin. Kuma kamar yadda na faɗa muku, za ku iya karanta shi da Larabci ko da Turanci. Kuma akwai su Arba'una Hadith da sauransu, su Muwatta Malik da duka sauran littattafai, majority manya-manyan littattafai masu matuƙar amfani duka akwai su a ciki. So kamar yadda kuke gani wannan shine Alhadis, ma'ana littattafai na hadisai kala-kala ga su nan kamar yadda duk kuke gani. To duka su ne wannan guda 15. Wanda watakila wannan littattafai za su matuƙar taimaka ma idan kana da lokaci ka dinga karantawa domin ka sami ilimi sosai na addini mai matuƙar amfani. So sai mu dawo abu na gaba shine Qibla direction. Qibla direction, idan ka shiga cikin application ɗin nan ka tsinci kanka inda baka san ina ne gabas ba, da ka shiga Qibla direction zai nuna ma nan ne gabas. Don haka za ka samu dama a cikin sauƙi ka yi sallarka. Sai abin da ake cewa quiz, ma'ana wannan shi quiz ɗin da suke magana shi kamar wasa ƙwaƙwalwa ne. Kamar yadda kuke gani idan ka shiga nan kun ga an ce "The first immigration in Islam went to", ma'ana farkon hijira da aka yi a Musulunci an je Somalia ne, Abyssinia ne, Madina, Egypt, Misra. So kun ga Abyssinia ne, sai mutum ya zaɓi B. So amfanin wannan shine idan ma baka san wani ilimi da suka tambaye ka ba, idan ka zaɓa za su nuna ma ba daidai kai ba, kuma za su nuna ma daidai ɗin. To kaga hakan zai baka wani ilimi na musamman wanda zaka kuma samu na addininka, domin wata ran zaka tsinci kanka a ma irin tambayar ka kasa ba da amsa maybe saboda baka sani ba. Sai abu na gaba, knowledge. Abin da suke nufi da gurin knowledge ɗin nan da suka yi shine sun keɓanci nan gurin ne domin idan kana son musamman ilimi, misali kana so ka san ilimi na tarihin Musulunci, ko ilimi akan Alkur'ani mai girma, ko ilimi akan Musulunci, ko akan addu'o'i, ko kuma ilimi akan yadda ake furta kalamai masu kyau masu amfani ga musulmai. So duka za ka iya zaɓa. Idan ka zaɓi duk abin da kai ka shigo cikin wanda ka zaɓa, za ka ga sun zaɓan ma rukuni na bidiyoyi, wanda bidiyoyin nan sun ƙunshi ilimai a keɓance akan wannan ilimin da kake so ka koya. Za a koyar da kai a zahiri. Sai abu na gaba kuma muna magana akan kalanda ta Musulunci da kuma ta Gregorian. So wannan kalandar da kuke gani a cikinta ta ƙunshi abubuwa, za ta iya sanar da kai yaushe azumi zai fara, yaushe ake sa ran za a fara sa ran dacewa da daren Lailatul Qadari, lokacin sallah ƙarama da aikin hajji Da sallah babba da manya-manyan abubuwa dai, ranaku na musulunci. So wannan shine, kun gani zai nuna muku yau kaza, 19 ga watan kaza. Misali 19 ga watan Sha'aban, nan kuma gashi nan 22 ga watan March. So shine. So wannan kalanda kenan ta cikin application ɗin. Sai abu na gaba shine sunayen Allah ɗari ba ɗaya. Shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani, sun yi ƙoƙari sun yi shi da Larabci da Turanci. Kuma a ciki sun yi ƙoƙari sun fassara shi, sun ɗan yi tarjamarsa haka ɗan ma'anar kowane suna. So sai abu na gaba shine idan kuma kana waje ne a cikin application ɗin, za ka ga nan akwai hotuna wanda suke hotunan nan duk da kuka ina nuna kibiyu, su kuma sun ƙunshi bayanai ne masu muhimmanci ko wata faɗakarwa ce da sauransu, duk akwai za ka samu a wannan gurin. So shine da kuma image, inda ka shiga image ɗin nan za ka iya ɗaukar hoton da kake so. Sai abu na ƙarshe shine lokutan sallah. Idan ka danna gurin da yake alamun hoto, za ka iya ganin ga lokacin da ake sa ran alfijir, lokacin fitowar rana, lokacin sallah azahar, la'asar, magariba, isha. Duk zai sanar da kai. Kuma idan lokacin sallolin ya yi, zai ma kiran sallah domin ka san lokacin sallah ya yi kuma za ka iya yi. So wannan shine kusan takaitaccen bayani akan wannan application mai matuƙar amfani. Fatan kun amfana da abubuwa da yawa a cikinsa. Fatan ina roƙon kar ku manta da sharing ɗin bidiyon nan da liking da kuma subscribing da channel ɗin. Na gode, ku daure ku tura wa 'yan uwa domin su ma su amfana da wannan bayani nawa. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Naku Usman Fasaha. Mu huta lafiya.